Saboda haka abun na farko wanda zai zama shugaban ƙasa ya gane.
To ɗan takararku ya gane?
Absolutely. Mu 'yan arewa maso yamma mun zauna da shi, mun fahimtar da shi matsalolin.
Kuma ya fahimta?
Ya fahimta.
So da ya fahimta
Kuma 'yan kudu, 'yan wurin Biafra su ma sun zauna da shi, sun fahimtar da shi matsalolin IPOB. Sannan kuma na Boko Haram, dole ya zauna ya ji mutanen da suka sani Ke wurin, ya saurare su.
Saurare su.
To kuma abin da za ka yi na Boko Haram ba shi za ka yi na 'yan bindiga arewa ba, na arewa maso yamma, ko kuma na Biafra. Kowa da nashi Kowa daban, kuma yadda za ka yi maganinta daban.
Kowa su matsalar daban take.
Wannan ta'addanci na arewa maso yamma yau shekara 3, shekara 4, muna ta shiga dazuzzuka muna gani. Wallahi abin da muka gano cewa duk cibiyar tana Zamfara.
Cibiyar rikicin.
Cibiyar rikicin nan tana Zamfara, kuma an sani in ba a koma Zamfara ba an gyara Zamfara.
Saboda arziki da dukiya da
A'a, ba ma arziki da dukiya ba, zaluncin da aka yi tun da farko, tun 1999, tun 1999 shi ya haddasa wannan.
Rashin adalci.
Rashin adalci. Mun ga Fulani da aka tarwatsa, ina zuwa, ka gane, mun ga Fulani da aka tarwatsa da su a Zamfara sun tafi Ogaden can wurin Ethiopia, wasu South Africa, wasu Congo, Gabon, wasu Mali.
To aka ce Sun tarwatse da an tarwatsa su.
An tarwatsa su. Saboda haka dole a zauna. Kuma tura bature na cewa matsala is local, problem is local, a solution is local. Komi ka gani matsalar na nan nan kuma za a magani Ba daga Abuja ba.
Kusa gida. To yanzu
Na farko kenan an fahimta, a fahimtar da shi.
Na'am, to daga nan kuma sai
A san inda cibiyar take.
Ka faɗa kace a Zamfara.
A kuma gane cewa ni dai na sani wannan harkar ta 'yan bindigan nan ba aikin soja ba ne kawai. Soja na da rawar da zai taka sosai.
Amma ta ai mu ma 'yan Najeriya muna da matsala, ba mu samu ba da gudunmuwar da ta kamata.
A koma ƙwarai, ba ma mu ma kanmu ba. Mu koma gida. A'a, za a ba da dalili. Mun ga dalilan, wallahi mun ga dalilan. Dalili a koma ina sarakuna, ina malamai, ina arɗo, ina dattijai.
Akwai lokacin da aka zargi Akwai lokacin da aka zargi wasu daga cikin cewa ana zargin suna da hannu a cikin wannan al'amari. An samu ya zama kamar kamfani, kowa ne sai zai sai hannun jari kawai.
Ka gane? Gaskiya ne, kuma dole dole a gyara wannan. Amma matsalar na Zamfara, dole a haɗa da iyayenmu da dattijanmu na wurin. Ba za a zo daga Abuja ba kawai a ta jefa bam. Kuma shugaban ƙasa, dole shugaban ƙasa ya shigo ya yadda ya amince cewa wannan ba aikin soja ba ne kawai. A zauna a ga yadda za a samu maslaha. Yau mun zauna da Fulani nan lafiya, yau a ce wai Fulani na kashe Hausa, Fulani na kashe Gwari, Fulani na kashe Tibi, Fulani na kashe.
To akwai wata matsala da aka fuskanta a Najeriya nan, ko kuma a waɗannan yankuna da ka faɗa. Wasu jihohin lokacin da abin ya fara kamari sosai, suka ce su za su je su samu 'yan ta'addan da masu sata mutane a yi sulhu. Waɗannan wasu jihohin kuma suka ce su da su da sulhu babu. To sai kasance maimakon a samu a kalli alƙibla ɗaya, sai kasance wannan jiha ta kalli wancan alƙibla wancan. To ana ganin wannan ma ai matsala ce. Shin wannan matsala ce? In kuma matsala ce, ku me kuka shirya za ku zo ku maganin wannan matsala?
Yanzu kake magana. Yanzu kake magana.
To ina ji.
Duk abin da ya faru a Zamfara yana shafi Katsina.
Eh, ina tabbata.
Ko Sokoto ko Kaduna ko abin nan. Tun sai da aka rarraba states ɗin nan, gwamnonin arewa, mun sha magana, gwamnonin arewa ya kamata su zauna. Wa'annan sun gama lokacin su sun tafi. Ko babban matsala kenan, gwamnonin arewa ba a taruwa a ga ya za a yi A haɗa kai.
Haɗa kai.
Bari ba ka labari da muka shiga Niger, abu kalilin ɗaya da muka shiga da daji Niger, mu je mu ga, ni likita ne, mu je mu ga Su dogo gide.
Ko kuna zuwa da sojoji ne ko Kuka yi musulmi ne kawai ku faɗa cikin daji?
Akwai malami, wato ni da kayan muka je wurin ba za su gan mu ba, amma suna daraja malamai, balle malaman ɗariƙa.
Addini.
Eh, malaman addini suna yi. Yau wanda ya rubuce buɗe baki ya magana duk suna ji, amma ba a yi ba ne. Bari ina baka labari.
Niger.
Za mu shiga daji Niger. Kafin mu ƙetare mu shiga daji, sai na ga pharmacy, sai na ce a tsaya, sai na shiga. Muka shiga, magungunan da bai kamata ba a pharmacy ƙauye za ka gan su.
Magunguna.
Na sayarwa.
Wanda suke sha.
Kantin sayar da magani.
Wayanda suke sha a can daji, mun san magungunan da suke sha. Za a baka Boska da Sudrex, har da Pentax allura ce, da codeine da tramol, duk ga su nan.
Wannan an ce bugarwa suke yi.
Abin da nake son in gaya maka, abu ɗaya kalilan wanda gwamnoni ma su zauna su yadda ya za a yi mu yi aiki. Kaga wannan Janar Buba Marwa, Janar Buba Marwa yana aiki sosai, kuma dole a jinjina mashi. Ya gwamnonin arewa za su haɗa kansu duk 19? Kalilan abu da nake ga maki kenan. Ya za a yi mu zauna mu gwamnonin arewa mu daƙile waɗannan ƙwayoyi ma da ke zuwa daji, don ƙwayoyin nan ke haddasa wannan abu. Kalilan kenan, kalilan. Sannan su zauna tsakaninsu su ga ya za a yi wannan abu. Wannan ya soma wannan bindiga, wannan ya ɗaga hannu ya ce kai ku yi ta kanku, wannan ya ce a je daji a yi ta bombing.